Masu kallon mu da sauraron mu a wannan dausayi namu, Dausayin Masoya. Mun tsaya akan dabarun da mace za ta bi gurin aika saƙon soyayya ga namiji. Mun ba da dabaru guda uku. Na ɗaya, ƙulla alaƙa. Sannan muka ce ƙulla alaƙa zai ba ta dama ta gano wasu ɗabi'un nasa wanda zai ƙarfafe ta wurin ci gaba da sonsa ko watsi da al'amuransa. Na biyu muka ce karrama shi ko ba shi wani matsayi na daban daga matsayin da ya cancance shi. Misali, idan ya ɗan girme ta za ta saka yaya, idan ko bai girme ta ba ma za ta saka masa wani suna na daban ko kuma wani zama na daban, ta yadda za ta dinga ware shi da tattaunawa idan suna kusa. Sannan na uku muka ce yi masa wani abu na kyautatawa. Yin wani abu na kyautatawa yana buɗe wa namiji zuciya kuma yana rinjayarsa ya karkatu zuwa ga mace. Lallai an gina zuciya akan son mai kyautata mata. Wannan zai sa ya zo karɓar soyayyar da ma bata miƙo masa ba. Wannan muka faɗa guda uku. Muka ce za mu ɗan faɗi guda biyu daga ƙarshe sai mu yi sharhi mu rufe su. Guda biyun da za mu faɗa, dabarun nuna soyayya. Akwai wanda yake nesa da ke, ki ƙulla alaƙa da shi ko da ta kafar sadarwa ce wacce zai zama gajeren lokaci kuna yin magana akai-akai ta hanyar ɗauko maganganun da zai ba ku damar ci gaba da tattaunawa. Da yawa har waɗanda suke cikin soyayya sukan koka cewa samarinsu ba sa yi musu waya ko ba sa daɗewa suna chatting da su. Ba ki ƙirƙiri tashar da za a yi chatting ɗin ba ne. Akwai samari da yawa da ba su ɗauki communication, ba su ɗauki word of affirmation, faɗar kalmomin soyayya a matsayin hanyoyin isar da saƙon soyayyarsu ba, ba su ɗauke shi a hanyoyin yare na soyayyarsu ba. So idan ke naki ne, sai kin koya masa ta hanyar ƙulla alaƙa da kuma gara layin zancen da ba zai iya tsallakewa ba, zance mai ba da amsa. Sannan da kaucewa abubuwa na boring a karon farko. Soyayya tana da daɗi ko namiji yana jin daɗinta idan mace ta tura masa, amma sai dai kash, mafiya yawan maza ba sa son cin kisa. Duk son da kike masa, in kin kasa mallakar kanki gurin ba shi dama ya zama mutum, to wannan ba zai ba shi, zai ba da mummunar dama gurin ya wulaƙantar da wannan soyayyar taki. To sai kin taimaka masa gurin fara shiga a hankali ta hanyar ƙulla alaƙar da wannan da kuke yi. Wannan zai taimake ki shi ma gurin jawo shi a hankali cikin rayuwarki wanda zai zo da ƙafafuwansa. Sannan abu na biyar da za mu tsaya a kansa daga cikin dabarun da mace za ta yi amfani gurin nuna soyayya, gurin jawo soyayyar wani, shine bayyanar da kanta. Ki nazarci menene wanda yake so yake so, sai ki dinga yin wannan abin da yake so, musamman idan kuna kusa. Idan a gun aiki ne kika fahimci yana da son mutunci, mace mai mutunci, zama mai mutunci. Idan ma baki fahimci me yake so ba, akwai tashoshi da yawa da maza suna son abun. Misali yanzu in kin ɗauka caring, caring, ba da kulawa. Babu abin da namiji yake rasawa musamman in ya girma irin caring, saboda a gun iyayensa kaɗai yake samu. Duk wanda mu'amala take haɗa shi da shi bayan ya girma namiji mai buƙata ne a gunsa. Mata tana da buƙata, ‘ya'ya suna da buƙatar ya musu kaza, ya musu kaza ne, shi suke da buƙata, ba shi ne yake so ba, suna mance buƙatuwarsu gare shi. Shi ya saka ba mai damuwa in ya shiga damuwa. Ki lura da shi lokacin da kike tuntuɓarsa ko kuma kike ƙoƙarin shigowa rayuwarsa lokacin da yake da buƙatar wani, tana buɗe ƙofa ya ji kamar ke ɗin ta daban ce kuma ki jawo shi zuwa cikin rayuwarki. Amma dai ku kauce wa ɓoye soyayya, sannan ku kauce bayyanar da ita gatsal-gatsal. Duk abin da ya araha baya daraja. Duk abin da ya zama too much available baya daraja. Mata da suke iya cewa ba sa son namiji, soyayya ce sun sa ran daman za a so su, kuma sannan ta zo musu kuma daga ɓangarori da dama. Shi ya saka da yawan mata ku sani yadda kuke buƙatuwa zuwa ga wa'innan language love ɗin, love language of yaren soyayya, haka maza suke buƙatuwa zuwa gare shi wataran. So abu ne mai sauƙi. Ki nazarci wanda kike so kuma ki kalli ta wace ƙofa za ki ɓullo gurin bayyana soyayya. Wannan kawai mun ba da ɗan ba ne wanda muke sa ran zai jawo ku cikin wannan dausayi namu na Dausayin Masoya.